Sai kuma akwai abin da ake ce ma akhlaq, wato su ne ɗabi'un da ake kwalliya da su, wanda ake son dukkan musulmi ya kwalliya da su, da kuma ɗabi'un da ake son duk musulmi ya tuɓe su, ya raba da ƙaya, irin ɗabi'u marasa inganci. Su ɗabi'un da ake kwalliya da su su ne ɗabi'un da suke abin yabo, ɗabi'un da suke irin ɗabi'un da musulunci ya zo da su kuma aka yi bayani kansu daki-daki. Wato kamar abin da ya shafi siffantuwa da gaskiya, siffantuwa da amana, amana da ke tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki, da amanar da ke tsakanin kanka na kiyaye abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka ajiya a tare da kai, da kiyaye abin da Allah ya baka ajiya a hannunka aka ɗora a wuyanka. Sannan kuma da abin da ya shafi wato ƙasƙantar da kai a tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, da ƙasƙantar da kai bayan ƙasƙantar da kai ga Allah, sannan ƙasƙantar da kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar girmama zancen shi, ta hanyar girmama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan duk wani ra'ayi da kake da shi, aka ce ga sunnan manzon Allah ko ga faɗin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, abin da kake akai ka ajiye, ka rungumi wannan abin, shine kaɗai tsira kuma shine kaɗai kuɓuta. Da kuma rashin ɗagawa shine tawadu'u a tsakaninka da 'yan uwanka musulmi, da samun a same ka da laushi na hali inda ya kamata da a yi laushin, da kuma tausasawa. Sannan kuma sai wato kamar yadda na faɗi, tuɓe miyagun ɗabi'u, ɗabi'un da suke abin zargi, kamar misali wato ƙarya, yadda manzon Allah ya faɗi game da ƙarya, ya ce mutum bai gushe ba yana yin ƙarya, yana kuma kirdado, yana kintacen ya dinga rayuwa kan ƙarya, ya dinga faɗinta, sai an rubuta shi a wurin Allah a matsayin maƙaryaci. Kuma lalle ne ƙarya tana jagoranci zuwa ga fajirci, kuma fajirci yana yin mutum jagora zuwa ga wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sannan daga cikin ɗabi'un masu muni da yake ba duka na faɗi ba, kaɗan na tsakuro na faɗi, shine musamman masu girma daga ci kamar ƙarya, domin duk wani sharri yana ginuwa ne akan ƙarya. Bayan nan kuma sharri yana ginuwa akan abin da ake ce ma al-khiyana, ha'inci. Ya zama bawa tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki ya ha'inci Allah, wannan shine ha'inci mafi girma, ta hanyar bautawa wani Allah, jingina ga wani Allah, fifita wani Allah. Wannan ha'inci ke mafi girma wanda ake alamta shi da shirka. Da kuma ha'inta sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu ya tabbata, ya karanta, ya ga abin da malamai masana suka faɗi, amma saboda abin da yake kalata a jikin mutane na duniya sai ya ɓoye, ya ƙi yin bayani game da haƙiƙanin addini, ya ban mutane suka ci gaba da rayuwa akan bid'a. Wannan abu ne mai muni, ha'inci ne ga duk masu yin irin wannan aikin. Sannan kuma da abin da ake ce ma alkibir, wato alkibir ko alkibriya, shine batarul haq wa ghamtun nas. Ga gaskiya kirkiri ana ganin ta, amma a bijire mata, a kuma gimtse wa mutane. Waɗannan su ne ummul khaba'ith na dukkan wani sharri wanda ya kamata dukkan musulmi ya yi nesa da shi. Kuma wannan su ne wato ƙashin bayan masifar duk da aka faɗa a ciki, masifar da ke samun dukkan al'ummomi. Wayannan abubuwan guda uku duk su ne wato suke yin nuni a kai, shi yasa na taƙaitu a kansu. To sai na huɗu, akwai duka dai a cikin addini akwai abin da ake ce ma adab, ladubba. Ladubba na irin yin mu'amala a tsakanin mutane. Wannan yana daga cikin akwai ladubba da aka yi tanaji, ya ya kamata mutane su yi mu'amala, ya muka kamata ka mu'amalanci mutane na kusa da kai, na nesa da kai, waɗanda suke kan addinin musulunci da wanda ba su kan addinin musulunci, mu'amala ta kasuwanci da dai sauran dukkan mu'amaloli. Sannan kuma akwai ladubba ma da musulunci ya karantar na yaya za a ci abinci, ya kuma za a sha abinci, cewa kada a yi israfi, kada kuma a yi ƙwauro, mutum ya kasance tsakanin almazaranci da kuma tsakanin wato ƙwauro, kenan tsaka-tsaki. Sannan kuma da abin da ya kamata a faɗi na sunna kafin cin abinci da kafin shan abin sha, da kuma irin yadda ya kasance mutum da ya yi na abin da zai nemo ya ciyar da kanshi, abin da zai nemo ya ciyar da iyalin shi, a ƙarƙashin dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, Dogara ga Allah kamar irin yadda tsuntsaye ke yi. Sahabbai sun kasance suna koyi da tsuntsaye wajen tawakkali na cewa sun dogara ga Allah, ba sai an hada da ƙamiyamiya za a samu abinci ba. Duk wanda ya riƙe amana, ya riƙe gaskiya, ya kuma dogara ga Allah, ya yi imani, Allah ba zai bashe tozarta ba. To amma da yawa sai ba a sani ba, shi yasa kaga an fada cikin wannan matsala da muke ciki, kuma hatta ma a harkan da ƙasa ke gudana, wannan shine abin da ya kashe mu. Bayan nan akwai kuma ladubba na bacci su ma da aka tanaje su, ba haka muke kara zubabin musulmi. Wannan ladubba abu ne wanda yake mai tsawo, wanda yake an fayyace shi baki ɗaya. Da kuma ladubba na shiga ban ɗaki, shi ma duka an yi bayanin shi daki daki, da dai abubuwa da dama da ke ƙarƙashin wato ladubba. Sannan kuma sai mu'amalat. Ita mu'amalat hiya asasul hayati al-ijtima'iyya fil Islam, wato rayuwa na haɗaka a musulunci, mu'amala ita ce tushe, ita ce ƙashin bayan da aka gina komai, kuma shine abin da ke ƙarfafawa, yake taimakawa akan ƙarfafa alaƙa da ke tsakanin mutane, ita mu'amalan. Sannan ita mu'amala ita ce ta bambance musulmi da wanda ba musulmi ba, wato ita ce ta nuna abin da ya bambanta tsakanin musulunci da abin da ba musulunci ba, wurin tabbatar da aminci, sannan wurin tabbatar da daidaito cikin society, tabbata, adalci wurin hukunci, sauƙaƙawa mutane, kyautatawa dukkanin mutane, haƙuri akan bala'i, gamsuwa da wadatuwa da abin da Allah ya raba ya ba bawa, godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, cika alkawari, taimakon wanda aka zalunta da tsayawa tsayin daka tare da taimakon mai yin zaluncin ta hanyar a hana shi, da kuma jin tausayi da tausaya ma wanda yake mai rauni. To wannan duka a ƙarƙashin shi mu'amala ta gina akan haka. To wannan a ɓangare kenan na guda ɗaya mun gama da shi. Sai kuma abin da ya kamata a fahimta game da wato fitina da kuma karkasuwan fitinan. Wato takunu fitanun tashtabihu fiha al-umur wa yakhtalitu fiha an-nas wa la takunu wadihatan bisababi dukhuli al-jahala wa adami al-basira, fatakunu hadhihi al-fitanu khataran ala al-muslimin liqiyami man la yuhsinu al-qiyam wa lidukhuli man la ya'rifu al-haqq wa lihusuli at-tashwish wa adami al-basira. Al-walid Abdullahi ibn Abdul Aziz ibn Baz abin da yake faɗi kenan game da hadisi wanda aka ji na ambace shi, wanda mutum zai waye gari yana musulmi kuma ya yi yammaci yana kafiri. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu baki ɗaya. Ko mutum zai yi marece yana musulmi ya kuma waye gari yana kafiri. Sai ke cewa su irin waɗannan fitinonin in sun tashi zuwa, wato al'amura suna rikicewa mutane, ba su iya gane kansu, kuma abubuwan na cakuɗewa ga mutane, sannan ba sa zamantowa ƙarara balle a gane su, ba don koyo ba saboda sanadiyan shigan jahilai ciki da rashin basira, da kuma cewa waɗannan fitintunin hatsari ne su akan musulmi. Dalili, waɗanda ba su kyautata tsayuwa sun tsayu ciki, da kuma dalili waɗanda ba su san gaskiya wacce kamata a gwada wa mutane su riƙe su yi aiki da ita ba, su ma sun faɗa ciki, da kuma samun wato tashwishi, samar da damuwa da ruɗani cikin mutane, da kuma rashin basira, wanda wannan shi ake cikin irin wannan hali musamman a wannan zamani. Sai definition na fitina. Wato ita fitina, a duk sanda ka ji an ambaci fitina, wato bayani ne game da ɓarna, bayani ne game da rashin tabbaci, saɓani kenan, da kuma jarabawa da Allah ke yi. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah ya ce za mu yi muku jarabawa ta hanyar abin da yake alheri da kuma hanyar abin da yake sharri. Allah Maɗaukakin sarki zai muku jarabawa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah na so ya jarabce ku, ya ga a cikin ku waye wanda zai kyautata aiki ta hanyar karɓar abin da aka mai umarni da aiwatar da shi gwargwadon iko, da kuma yin nesa daga abun nan da aka hane shi. Allah Maɗaukakin sarki don ya muku irin wannan jarabawa. Sannan kuma Daga cikin abin da yake faruwa na fitina, akwai fitina ta hanyar aiko da azaba kan mutane, fitina ta yaɗuwan kisa, kashe-kashe, musamman a irin wannan lokacin. La yadril qatilu fi maqatal wa la yadril maqtul fi maqutil. Shi wanda ya kisan ma bai san me yasa ya kisan ba, wanda aka kashe kuma bai san laifin da yi ba, an kashe shi. To musamman a irin wannan zamanin da ake ciki. Daga cikin kuma fitinan dalal da bata, musamman kamar yadda malam ya yi shimfiɗa yake faɗin cewa saboda kunci na rayuwa da damuwa da kuma san abin duniya, sai ga mutum ya rabu da musulunci, ya cicciɓi ɓata, ya cicciɓi kafirci, saboda abin da ake samu na ƴar duniya. Wannan shine aka faɗa, shine wato kafirci da ake faɗawa ciki. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Sannan da ayyuka irin na laifi, duk wannan fitina ce da Allah Maɗaukakin sarki yake yi, da kuma fitina ta ɓangaren wato mace. Shi yasa al-Imamul al-Jurjani yake cewa ma yutabayyanu bihi al-insan min al-khairi wa shar. Abinda ake ce ma fitina shine abinda ake tantance mutum da shi ta hanyar alheri ko ta hanyar sharri. Allah ya kare mu baki ɗaya. Karkasuwan fitina, akwai abin da ake ce ma fitanul mahya wal mamat, fitintunu irin na rayuwa da fitintunu irin na mutuwa. Wa huwa mustalahani yustakhdamani fi sahati ad-diniyya lil ishara ila al-ikhtibarat wal ibtila allati yuwajihuha al-muslimu khilala hayatihi wa qabila wafatihi. Wato su irin wayannan fitintunin na rayuwa da mutuwa su ne masu yin nunin abin da Allah ke mabayi na jarabawa wanda musulmi ke fuskanta a tsawon rayuwar shi da kuma kafin mutuwa. Mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kasance yana neman Allah ya tsare shi daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa a kowace sallah, a kowace tahiya ta ƙarshe. Manzon Allah ya kasance yana yin addu'a bayan salatin annabi kenan sallallahu alaihi wasallam a tahiya ta ƙarshe: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Manzon Allah ya kasance waɗannan abubuwa guda huɗu a kowace sallah a tahiya ta ƙarshe kafin yin sallama sai ya nemi Allah ya tsare shi daga sharrinsu. To saboda haka suna daga ciki. Min fitanil mahya ma yusamma al-yawm bil hadatha. Daga cikin fitintunin rayuwa a yau akwai abin da ake ce ma al-hadatha, shine modernity. Da turanci ake ce mishi modernity. Wa hiya tushiru ila at-taghayyurat al-ijtima'iyya wa thaqafiyya wal iqtisadiyya allati hadathat fi awakhir al-qarn ath-thamin 'ashar wa awail al-qarn at-tasi' 'ashar. Wato waɗanda kenan suna yin nuni game da canji da aka samu a duniya na irin rayuwar da ake yi ta haɗaka da kuma irin rayuwar da culture na rayuwa ya zo da shi da civilization da kuma abin da ya shafi ƙarƙashin tattalin arziki, wanda ya faru ne fi awakhiril qarni thamin ashar, a ƙarshen 18th century zuwa kuma farkon 19th century, musamman ma a ƙasan Europe da kuma ƙasan Amurka ta Arewa. Kuma wannan ga abin da yake tahowa a takaici kamar yadda za a ji na ambace su a gurguje, sabida bayan nan kuma akwai fassara da na yi ta turanci zan yi bayani a kai. Akwai abin da ake ce ma at-tasniya, wa huwa al-intiqalu min al-amal al-yadawi ila at-tasni' al-mu'tamad ala al-ala. Wato wannan shine canji da aka samu daga aiki da ake rungumar shi a yi shi da hannu zuwa ga aikin da ake yi wanda inji ke yi. Ya zamanto cewa shi kanshi wannan ya taho da wani canji a duniya. Sai kuma akwai abin da ake ce ma at-tahaddur, wa huwa harakatun nas min al-manatiq ar-rifiyya ila al-mudun. Shine motsi na mutane daga wuraren da suke rayuwa na ƙauyaku zuwa ga birane. Shi ma wannan yana da tasirin shi wato salbiyan ga abin da ya kawo. Sai kuma al'almana. Wannan al'almana yana daga cikin fitina mai girma da muka fada a ciki.
Wanda kuma a ko'ina tana aiki, shine faslu dini anil hayatil amma. Zaka ji an ce ko magana ne, zaka ji ana, sai ka ji an ce wannan maganan ta masallaci ce, wannan maganan a yi ta a masallaci, a batta a can, mu abin mu nan mu yi rayuwa. Wato ana neman a raba addini da kuma rayuwa ta mutane, alhalin shi musulunci a ƙarƙashin lura da ladubba, lura da mu'amalat, lura da aƙida, lura da ibadat, lura da akhlaq, wannan ya shafi gaba ɗayan rayuwar musulmi tun daga farkawan shi har kwanciyar shi, a haka zai ta yi har duniyan ta ƙare, haka aka tanaji musulmi. To waɗannan shaiɗanu na mutane wanda suke zukatansu irin zukatan shaiɗanu ne na aljanu, illa iyaka kawai a fata ne muka yi daidai su suke fata ta mutum. To su abin da suke faɗi a wannan, ya za a yi a raba addini da rayuwa? Wannan masifa ce ba ɗan ƙanƙanuwa ba. Sai kuma akwai at-tarshid, shine at-tarkizu ala al-aqli wal ilmi wat teknolojiya, wato shine bayar da ƙarfi baki ɗaya akan kawai abin da ya shafi wato hankali da kuma abin da ya shafi ilimi, sai kuma maganan technology. Wannan shi ma yana daga cikin masifun da ake ciki, musamman a wannan rayuwar da ake ciki. Sai akwai abin da ake ce ma alfardiyya, shine at-tarkizu ala al-huquq al-fardiyya wal hurriyat wal istiqlaliyya. Wato wannan shine na masu rajin kare haƙƙin bil'adama suke magana a kai, na maganan wato bayar da ƙarfi kan haƙƙoƙi na ɗaiɗaiku da kuma maganan ‘yanci, ‘yanci na magana, ‘yanci na addini, ‘yanci na abin da mutum ya zaɓa zai yi a rayuwa, ‘yanci na tunanin da mutum yake so ya siffantu da shi, da duk dai sauran abin da ke ƙarƙashin haka, wanda wannan masifa ce mai girma, sakamakonta ne, ƙarƙashinta ne aka zo da masifu iri-iri, musamman LGBTQ+ ɗin nan da ake ciki, wanda har an kai ga plus, ƙara ci gaba ake yi da abubuwa na ƙarƙashin haka, kuma tare da kare su da ba su kariya ta inda ba za a tsangwame su ba, ta inda sun cancanta da a tallafa musu, kuma ta inda dole ga duk wani abin da ake ya shafi jama'a dole a sa su a ciki, dole a ɗauke su aiki, dole a yi mu'amala da su, dole a rayu da su akan yadda suke so, akan zaɓin su. Ya zaɓi ya zama mace ko ya zaɓi ya canza zuwa ga jinsin da yake so. Shi yasa ma sai suka ba da dama musamman a irin wayannan wuraren cewa in an haifi ɗa, an haramta ma iyaye su ce wannan ɗan namiji ne ko wannan ɗan mace ne ko wani irin jinsi ne, a bar shi sai sanda ya girma sai ya zaɓi abin da yake so da ya zaɓa. Idan namiji ne zaɓi zai zama mace, ya zama. In mace ce ta zaɓi za ta zama namiji, ta zama. Kuma babu wanda ya sai tsangwame su na kusa ko na nesa. Duk wanda ya ce zai yi haka zai yi karo da fushin hukuma. To wannan dina daga cikin abubuwan da yake cikin fitintunin rayuwa wanda muka kasance wato a cikinta. Shi yasa ita wannan al'umma ju'ilat afiyatuha fi awwaliha, wato wannan al'umman abin da yake zaman lafiyanta da jin daɗi da walwala a addinance shine farkon wannan al'umma. Amma ƙarshen wannan al'umma bala'i da abubuwa da dama da kuke ƙyamata kuke ƙi za ku tarar da su, musamman kamar a yanzu da muke rayuwa. Sai dai kuma al-Imam Malik alaihi rahmatullah ya ce lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa ma saluha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umma ba zai gyaru ba sai da abin da farkon al'umman ya gyaru. Sannan malam yakun dinan fi zamanin nabi alaihi salatu wassalam la yakunu dinan abadan. Kuma mu sani duk abin da bai zama addini ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to bai taɓa zama addini har abada. To sai akwai abin da ake ce ma at-taqaddum, shine al-imanu bit tahsin al-mustamir wal ibtikar, wato yarda mai ƙarfi ta hanyar kawai kyautata abubuwan da mutum yake ganin shine mai kyau, mai dogewa, mai ci gaba, da kuma ƙirƙiran abubuwa wanda ake ganin su suka yi daidai na a rayu a kansu. Sai kuma na gaba shine al'aulama, shine globalization. Wannan yana nuna mana daɗuwa ta alaƙa tsakanin wato tattalin arziki na duniya da kuma civilization da culture na duniya. To wannan shine a ƙarƙashin abin da suke ce ma wannan al'aulama ɗin kenan. Bayan nan yana daga cikin wannan sharrin kuma da duk ake ciki Shine addimoqratiyya. Wannan dai abu da aka kirkiro da na tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Amma zan yi matashiya a nan, ba muna nufin cewa kada musulmi da su yi ba. Zan ɗan kawo wani abu da wani lokaci wasu daga cikin ɗalibai, sai wasu muka ji a nan ƙasar Misira lokacin da za a zo a fara zaɓe, wasu sai suke cewa su ba za su yi zaɓe ba, domin dalilin su ba su buƙatan wannan harkan, kuma duk wani wanda zai zama shugaba musulmi ne. To shine sai wasu daga cikin matasa suke cewa mu ma ba za mu yi, sai ce ku ban da ƙasar ku, saboda ku ƙasar ku akwai challenges, in ji wannan malamin ya ce, saboda ƙasa ce wacce take da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kuma ƙasa ce wacce take waɗanda ba musulmi ba suna da fitina, fitina ta a faɗa. Wannan sanannen abu ne, ko malam da ya fito daga ɓangaren wato jihar Plateau, wannan sanannen abu ne, an san irin yadda wannan fitintunin suke. To wannan yana nuna mana cewa a mataki na larura ya zama dole mutanen kirki musulmi su tsayu kan wannan harkar. Sai akwai abin da ake ce ma almusawa, daidaitawa, shine daidaito tsakanin namiji da mace, kamar yadda aka san wannan abu ne da an daɗe ana yaɗa shi. To duk wannan yana ƙarƙashin fitintunin duniya. Sai kuma akwai abin da ake ce ma alhurriya, ma'ana ‘yanci, shine magana na huququl insan, haƙoƙin mutum, da kuma bincike game da irin wato abin da aka tsara za a rayu a kai irin wannan rayuwar da muke a ciki. Wato wannan ne a ƙarƙashin shi aka samu wani abu, a ƙarƙashin shi da aka samu wannan abin da muka ji ake ce ma alhadatha. Wato shine yana nuna mana wato ci gaban da aka sama wanda ake rayuwa a kai a yau, da kuma wasu abubuwa da aka ƙirƙiro su sababbi wanda da ba su a baya. Kamar yanzu gashi nan muna ganin abubuwan duk da ake cewa an ma yi ƴar tsana, wanda aka ce saboda wannan ƴar tsanan da aka ita ba za ta baka haushi ba, ita ba kamar mutum ba ce, ba za ta baka haushi ba, za a yi mu'amalan aure da ita, za ta yi komai da mutum ke buƙata. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da aka ƙirƙiro a ƙarƙashin abin da ake ce ma alhadatha. Kuma alhadatha ta ƙunshi abin da ake ce ma ilhad, kore cewa akwai Allah, da sauran duk abin da ya shafi haka. Sannan da kuma abin da suke ce ma ba'adal hadatha. Wannan ma ba'adal hadatha, ga wanda duk suke kallo, ko a da akwai wani fim da aka yi a baya wanda ake ce ma Superman. To idan ka kallaci yadda Superman ɗin yake yi, a ƙarshe yana nuna maka cewa to har ma dai akwai Allah, to shi wannan Superman ɗin zai zo ma ya gama da Allah, inda zai zamanto babu wani ƙarfi, sai kawai abin da mutum yake so ya cicciɓa shine ƙarfin. Wannan da yana daga cikin wato masifa irin ta zamani da aka faɗa a cikinta. Bayan nan sai asabatu ala din, tabbata kan addinin musulunci. Man tatalla al fitan wa tasadda laha tasaddat lahu, wa man ghalabaha ghalabathu fa ahlakathu, wal malja wal ma'az wal hisn wal firar ila Allah ta'ala. Duk wanda yake daga idan shi yake leƙawa zuwa ga fitintunu, musamman kamar yadda aka ji su, to waɗannan fitintunun su ma za su ɗago ido su kalle shi. Kuma duk wanda ya ce zai bi su ta hanyar yin kokawa da su a irin wannan rayuwa, to za su gallabe shi su kuma halakar da shi. To amma malaɓa a nan da kuma wurin da za a ba a tsira shi ne yi wa kai katanga ta hanyar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin shi tare da shi, sunnan Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, shine kaɗai mafita, da kuma kecewa da gudu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Aya ta 50 zuwa 51 a suratul Zariyat, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Fafiru ilallah, wato duk yanda za ku yi, ku yi iyayenku na gujewa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ita kaɗai ce mafita. Kuma a ƙarshen ayan sai ya faɗi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya faɗi mana cewa inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ni mai yin gargaɗi ne bayyananne, nake muku gargaɗi game da Allah Maɗaukakin sarki. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana yi muku kashedi game da yanda yake. Allah Maɗaukakin sarki al-ghalibu ala amrihi yana yi muku kashedi na kakku saki mutuwa ta riske ku illa wa antum muslimun, face kuna kan addini, ma'ana kada mutuwa Ta zo muku, sai dai ta iske ku kuna riƙe da addini.